عليه حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت الأولى راقية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقداء فريد داري على الإطلاق حتى ملاتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرف بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله. يومنا زمانا 220 daidai bayan dawo mu na biyu a cikin Jawahirul Ma'ani, muna kuma amsa fatawoyin da Shehu Tijjani ya amsa a tsakanin ilimin fiƙihu sannan da balil ulum, shashin ulumu daban-daban wanda aka shiga cikin masailinsu daban-daban. Wannan amsa fatawoyin da ya yi, daga ciki an yi masa tambayoyi guda uku. To tambayan farko shine ke hallalewa. Wannan mun fara yau muka za mu ci gaba da kai, amma a amsa ɗaya ma ba bai amsa ba, lokaci ya cika mana. Amma mun tsaya, ya tabbata daga manzo Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama qala la dalaqun fi gilaqin, ba saki cikin fushi. La talaqun fi iglaqin, ba saki cikin fushi. Ibn Majah ya rawaito, shine dalaqul makruhi, ya faɗa cikin Musnad na Ahmad bin Hanbali. Wannan dalaku fi kurhin ɗin shine fi igilaƙin ɗin, ma'ana yana da ma'anoni daban-daban. Daga ciki jiya na faɗa a malikanci ga yadda aka ɗauke shi, a Hanafu ga yadda suka ɗauke shi, saboda dama gaba ɗaya kowane in matsala ta zo, to kowa yana kallo ne irin kallon da yake wa hadisin. Ga hadisin kamar la'anallahu al-mutahallila wal mutahallala lahu, irin yadda ganin da hadisin in ya zo, ya Maliku ya fahimta, ya Shafi ya fahimta, ya Ahmadu ya fahimta, ya gashi kowa dai da irin fahimtarsa. To in aka zo ta'abiri la talaqu fi iglaqin, al iglaqu fi lugati huwa ikrahu. La talaqu fi ikrahin, idan an ce an tilasta mutum yayi saki, in yayi sakin to mata bata saku ba, saboda tilasci ne. Wannan shine Dalilin Maliku bin Anas radiyallahu anhu. Istaftahu amirul Madinati. Bayan an yi wannan sakin, an yi masa wannan fatawan. Wato liman shugaban amirul muminina, amirul Madina ya tambaye shi, shine Mansur ko Jafar Mansur, ya tambayi Maliku. Istaftahu amirul Madina shine Abu Jafar Mansur fi dalaqil makruhi alal dalaqi. Idan aka tilasta mutum ya saki mata, sakin ya yiwu, wahala yulzam, ya lizimce shi. Faftahu imamun bi adami luzumi dalaqil makruhi. Sai Imam Malik ya amsa bai yiwu ba, sakin babu shi. Wannan rikicin shine dalilin da Maliku bin Anasin aka kama shi aka marbulala. Wannan hadisin a maganan wannan bulalan kuma, bayan an mar bulala, dukan da aka mar Maliku bin Anasin sai ya zamo baya iya kablu a sallah. Shine dalilin sadalu. Shine dalilin sadalu. Haka wasu malamai da yawa suka tafi a kai. Saboda Suhununu Ibn Qasim, su Suhununu suna gaban Ibn Qasim a wajen ilimi, amma ɗan Qasim shi ba Misire ne, shi kuma ya fi su hidima, ya fi su hidima, dan ɗan sarauta ne, ya yi hidima wa Sayyidina Imam Malik, wanda wannan ya sa ya tambaye shi me ya zo nema na ilimi saboda hidimansa. Ya faɗa ya zo neman ilimi ne daga Masar. Ya ce to ba za ka iya matsowa kusa da ni ba, saboda akwai wanda suka rigaye ka, amma hidimansa zan sanar da kai wani abu, saboda man haddamna qaddamnahu, wanda ya hidima ana gabatar da shi a wajen yarda na ilimi a wajen Allah. Sai ya ce zan ma tambaya guda uku. Menene alaman, in ji Maliko ce masa, menene alaman balagan kare? Ya ce a cikin wanda suke gabana ba wanda suka sani. Amsan shine ka ce in ka ga kare yana durƙusawa yana fitsari bai balaga ba, amma in ya ɗaga ƙafa ya balaga. Na biyu, menene alaman balagan tururuwa? Ba su sani ba. Alaman balagan tururuwa, idan ka ga tururuwa ya ɗauko hatsi zuwa raminsa, balagagge ne, amma in bai balaga ba ya ɗauka, sai dai je tariya ya rako a dawo cikin gida. Wani abinci ne tururuwa yake ci a shekara? Ba su sani ba. Ce to in na yi magana ka ce Tururuwa abincin da suke ci a shekara, duk abin da suka zo da shi bana, to ba shi suke ci ba, na bara suke ci. Wannan ajiye shi suke, reserve ne. Wancan kuma duk abincin da aka zo da shi shine na shekaran su da za su ci, ko da ana yaƙi ba wani abu, to shi ne su ci. Amma sauran in ko da ana fari, ana fari ga yadda abin yake. Maliku sai gaya ma Ibn Qasim wannan dalilin da Ibn Qasim ya fito gaban ɗaliban Imam Malik kenan. Aka tambaya menene alamun balagan kare, ba wanda ya sani. Ɗan Qasim ya ɗaga hannu ya faɗa, sai ya ce a Misriyun, matso matso. Menene alamun balagan tururuwa? Ɗan Qasim ya sake ɗaga hannu. Me alama? Matso. Wani abinci tururuwa yake ci a shekara? Wannan shine sa su a cikin sahunsa, sahun gaba daga cikin alamajan. Shine mudawwana Sununiya da mudawwana na Ibn Qasim, mudawwana na Ibn Qasim da na Suhununu. Wannan na Ibn Qasim shine fi zahara, shi fi zahara akan na Sununu. Na fatan an fahimta. Ranan da bayan an yi mar wannan duka shi Imam Malik, to a lokacin aka sallami Ibn Qasim. To a sallah baya iya yin ƙablu saboda duka, hannunsa a sake ne. Saboda haka duk Garba Ifriqiya, duk wanda yake sallah za ka ga sadalo yake, saboda Maliku ya sallame shi a lokacin baya ƙablu. Maliku ya sallame shi a lokacin sadalo yake, saboda haka daga duk garbu mafiya yawa su ne sadalu suke yi. Wannan shine dalilin sadalu. Da yawan malamai sun amsa haka. Abin da ya sa na ce karatun zai taso ne akan wannan. To abin da kuma shi Jafarul Mansur jika manzo Allah ne ya mara wannan dukan, amma abin da Imam Malik ya ce, duk dukan da ya sa amar, ya ce Allah kar ka kama shi ranar tashin kiyama, babu wani haƙƙi tsakanina da shi, na yafe duk dukan da aka mar. To bari ka ji irin dukan kuma da aka mar ɗin yanzu. Duk bulalan da aka mar zai ce an yafe. Eh, saboda shi jinin annabi ne. Tunda jinin annabi ne, to baya yi da buƙatan Allah ya saka masa, ya yafe saboda annabi. Wakana ƙasar lamiri, manufan shi amirin shine amirul Madina kenan, min al-imami an yi sahiha lahu talaqul makruhi. Shi yana son a yarda dan yana son aure ne, zai aure wata mata ne. To an tilasta shi ne, an tilasta mijinta ne ya sake ta. To shi kuma sai yana son lallai ya aure ta. To shi ne aka tambayi Maliku, sai Maliku ya ce sakin bai yi ba. To sakin bai yi ba, sake maimaitawa sakin bai yi ba. Malik wannan shine sai shi kuma ya tunzirantar da shi. An fahimci magana?
Shine wa kana qasd al-amiri min al-imami an yusahiha law talaqul makruhi, shine dalili. Hina izin ukhiza al-imam, sai aka kama wa amala bihi suratu zilli, shine aka kaskantar da shi min tariyati rasi, aka sa ya warware kansa rawaninsa, wa aka tafi aka cire masa riga. Wa julladi ya dufu bi fil Madinati, masu duka suna dukansa a cikin garin Madina, ana yawo da shi. Duka fa ana dukansa a cikin Madina, kuma Maliku bin Anas ne. Wa yunadi alaihi, ana ce masa haza jaza'u man ya'sil umara, wannan shine sakamakon wanda ya saba wa sarakuna. Wa yudrabu, ana dukansa, wai qalu lahu, ana ce masa qul haza jaza'u man ya'sil umara, shi kuma sai ce wannan shine sakamakon wanda ya saba wa, ana dukansa yana faɗan haka, kuma ana yawo da shi a cikin garin Madina. Shi kuma Maliku bin Anas bai taɓa fita daga garin Madina ba. Wanda tun yana da shekara 17 ya fara amsa fatawa. Allah. Fa yaqulu Maliku radiyallahu anhu, Maliku yana faɗa, wa huwa fi dhalika hal, yana wannan halin, ayyuhan nas, ya ku mutane, man arafani faqad arafani, wanda ya sani ya sani, wa man lam ya'rifni, wanda bai sani ba, kana Maliku bin Anas, to ni ne Maliku dan Anas. Talaqul makruhi laysa bi shay'in, in an tilasta mutum yayi saki ba komai ba ne, shi kuma yana maimaita, yana tabbatar da abin da ba a son ya faɗa. Faita madal julladu, su kuma masu duka suna ci gaba fi jaldi, cikin dukansa. Wala ya ƙala huwa an zalika, bai ciro daga faɗin wannan maganan ba. Wai za a rabta haza, idan ka san wannan, falam ka sani, anna maltazamuhu zawjul mazkura, abin da wannan wanda aka sa ya saki mata na dole lazzajati almaskura baɗilun, ƙarya ne, babu saki, babu saki. In aka tilasta ka ka sake mata, babu saki. La yalzamu minhu shay'un, babu abin da ya lizimce shi. Lima awdahnahu min bayan al-ikrahi, saboda abin da aka faɗa na daga yadda bayani na ikrahi. Na faɗa mas'ala biyu. La'ana Allahu al-mutahallila wal mutahallila lahu. Mas'ala irin wannan. Maliku abin da ya ce, la'ana Allahu al-mutahallila wal mutahallila lahu. Fasadan nikahu ya ce, la'ana fasada, aurensa ya ɓaci, mutumin da ya aure don ya halattar wa matar wa wani, wannan ya sake ta ne, da ya ga ya damu da sakin abin ya damu, kamar irin saki uku nan, kasan aksarinsa yana da wuya mutum ya saki uku da fatan wahida, sai Allah ya jarabce su da bala'i. Ɗaiɗai ne suke kaiwa. To sai Maliku ya ce, idan kai kuma ka aure matar don ka halattar masa da ita, ka sake ta ta koma, Sai ce fasadan nikahu, aurensa ma ya ɓaci.
Ko da su sani ba ko ya yi ne.
A dan sani.
Na'am.
Eh, ya an yi dan sani.
Na'am.
Amma in aka yi shi ba dan sani, akwai shi ma akwai masail daban-daban. Idan aka zo cikin wannan babin, za ka ga babin ya buɗu, domin an samu Sayyidina Hassan ai yayi wannan matar Abdullahi bin Salami. Bari na ƙarasa wannan zan gaya maka wancan ɗin ma, saboda in ka haɗa shi bi za ka ga ilimi dai yana da buƙatun mafita ne kawai. Saboda haka in mutum yana da gajeren ilimi to damuwa ne a cikin al'umma, shine ƙaramin sani ƙuƙumi. To shi wancan fasad nikahu, Imamu Shafi'i kuwa sai ce ba fasada ba ne, a asima. Maimakon fasad nikahu sai ce asima la'anan lahul mutahallala wal mutahallila lahu. Sai ce asima. Kaga in ka duba kaga abin ya sauko. A Maliku fasadan nikahu ba auren ne. A Shafi'anci shi kuma sai ya ce asima, in aka yi astaghfirullah ma Allah zai gyara. Mazahib kenan. To in a ɓangaren kuma jafa, kamar yadda na faɗa ma na wancan matsalan ita kuma Abdullahi bin Salamin ɗan Ma'awiya Yazidu ya ga matarsa yana so, ya rasa yadda zai raba shi da matar. Sai shi kuma Mu'awiya sai ya kira Abdullahi bin Salamin, sai ce to na ga kirkinka ya yi yawa, kai mutumin kirki ne, kai kaza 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 ne, to ya kamata na ga yadda abin zai yiwu, na son zan baka yata. To amma sharaɗi, yata fa ba ta zama, ba za ta iya zama da wata ba, amma shi kuma shi ne Amirul Mu'minin, to zai ba da Abdullahi bin Salami yassa ya aure ta. Kun fahimta? Da ya yi masa wannan, Sayyidina Husaini yana ji yana gani, ya rasa yadda Abdullahi bin Salam, sai shi kuma sai ya saki matarsa. Hadafin dama ya saki matarsa ne saboda Yazidu ya aura. Sai ya saki matarsa, yana sakan matar Sayyidina Husaini, shi kuma sai aure ta. Da ya aure ta, tun da an rasa dama hadafin nan, sai kuma ba ba shi wannan matar ba. Ai wato wani abu in baka karanta abubuwan da ke tafiya ba haka kawai baka ɗauki tarihin nan ka karanta ka fahimci wasu abubuwa ba, da yawa za ka dinga shiga garari saboda waɗansu abubuwan yadda aka yi su. To daga baya ai yana daga cikin ƙarin fushin da Yazidu yake wa Sayyidina Husaini, yana daga cikin wannan damuwan na aure ta. Kuma daga baya tun da aka ana shi wancan yar Ma'awiyan, sai ya dawo masa da matarsa. Ya dawo da ya sake ta, ta koma hannun mijinta.
Kun fahimci wannan? In ka duba cikin alfauzu yana rikicin yana ciki. Eh, na'am, Allah ke yi. Wa ijma'ul umma, ijma'in al'umma ala rafi'il hukumi, an ɗaga hukuncin ikrahi liman taqarrara fi dhalika min al-hadisi. Ai ka gani, rufi an ummati al-khata wa nisyana wa mastukrihu. Kaga al'umma sun tafi akan cewa an ɗage kirahi, babu in an tilasta ka kai abu, in kayi abun bai yiwu ba. Ko na'am, law kana bi baladin hakimun munsifun, inda gari akwai wani hakimi mai insafi li huquqin, gaba da haƙoƙi, ƙadiran ala tanfizil akami, yana da iko ya zartar da hukunci, ƙahiran lil amati, yana da rinjaye akan ammawa, wasu sauƙati bi khilafi sarwati, saɓanin sadawa wajen hukuncinsa, ba sadawa ba ne, a'a, yana da zai iya komi ba tumbe ba na intiƙami. Waltazama zauju almaskura, alizimtar da zauju wanda aka ambata li zaujati almaskura, a mayar masa can maltazamu mimma zukira, da bai lizamce shi ba abin da aka faɗa. Ai yana da ƙahariya, ba za a yi ma hukuncin ba. Ai an san cewa in aka ce sarki ya ji, an san za a gyara. Yawa, to irin wannan. Walam yarfa amruhu ila al-hakim, ba sai ya ɗauke, ba sai ya kai ƙara ba. Lazima zawji martazamahu, ya lizamci wa mijin abin da ya lizamce shi, da yana hu ina zan multazim bi ikhtiyari, ya zamo a wannan lokacin ya lizanta ne da zaɓin sallali kauni ya qadiru ala rafi zalika zulmi, saboda na da iko akan ɗauke wannan zaluncin, bi rafi amrihi ila al-hakim, in ya ɗauki hukuncin zuwa ga hakimul maskura. Wa ma in kana maltazamu azawju, amma ya kasance iltizamin sa namijin almaskura li zawjatin, ga matarsa almaskura wanda aka ambata, ba da harabiha in anhu, bayan ya guje mata, lidararin lahiqaha minhu, da saboda cutar da yake samu, yayi an same shi da hukunci ne amma akwai cutarwa da ke tsakaninsu. Wal hukumu, hukuncin, annal iltizama min zawjil maskura, to hukuncin da zai kasance nan daga wannan mijin almaskura, in kana an zulmin, in saboda zalunci ne, sadara minhu li zawjati, wanda yake zuwa daga matarsa, wal halu, halin, anna zalika dararu, wannan cutarwa, yujibu talliqaha minhu, yana sa a yi saki bi hukumin shari'i, da hukuncin shari'a, to sai a tabbatar da shi. Faltizamu la maltazamahu laziman lahu, abinda ya lizimce ta shine ya zamo lizimtansa, lianna ismatu munhadatun, domin igiyayin wuyayinta an tsare shi, anha likauniha laha, saboda ta zamo nata, ibqa'uha wala haduha, wanzuwanta kuma tana da hukuncin sarayarwa, litaqarilil haqi, saboda da Ubangiji ya tabbatar da huquqil zulmi almujibu litadliqiha, shine afkuwan zalunci wanda ya wajabtar a sake ta. Wa in kana zalika min zawji, idan akwai, in ya kasance wannan daga cikin miji, la yujibu tadliqul hakimu laha, wato bai wajabta a sake ta ba daga wajen hakimi, lihfati, saboda rashin nauyinsa, haisu yajibu alaihi raf'uhu, ta gurin da ya wajaba gare shi a ɗaukaka ƙara kuma a yi masa ladabi a cikin wannan. Wahina izin, daga wannan ɗalibat hiya zaujun, ta nemi mijin ma ɗalabat min tilzami laqiya, abinda ta nema na daga ya lizimci sakinta, in ta zawaje alaiha, In ya mata miji, ka gani, in ya mata miji, in ya ƙara mata, in ta zawaji alaya, in ya ƙara mata mata, in ya ƙara mata, to ga abin da ya kasance, ga abin da zai kasance. To wannan shi ya yiwu a duba a ga dararun da zai riska. Dokar da ta sa na faltazamuhu badalun, amma lizimtanta da ita ta yi ta sa shi cewa in yi mata kishiya to auren babu, to wannan ba haka ba ne, wawai kirahu tilasci ne lekone haƙƙin ismati, domin haƙƙin da yake kanta na daga amanan da ke tsakaninsu na aure baƙin yana wanje fiye ƙabatiha a cikin wayayinta tuntuni ya riga rigaya. Wala haƙƙan laha, ba ta da wani haƙƙi fi ma za da ala rafa zulmi asalan, cikin abin da ya ƙaru akan ɗauke zalunci asalan ga baki ɗaya. Kaga ai hukuncin baya tunda ya aure ta, binciken da za a yi kawai wa yake cutar da wani, a yi maslaha don wani abu. Amma tunda aka aure ta, to aure ai ya riga shiga. Hakimi shine za a kai hukunci wajensa. In aka kai hukunci wajensa, sai wanda ya kai din, kamar ita matar, ita ce za ta yi bayani. Ka gani, albayani alal mudda'i wal yaminu ala man akara. Za ta yi bayani, gashi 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 gashi. Sai kuma a dubi wajehin idrarin, wani fuska ne ya cutar da ita ko yake cutar da ita, ta lafiya ne ko kuma rashin ci ne ko kuma ba maskani ne. Wani abu guda uku ana lura da su: rashin ciyarwa, wajen zama, haka ne, lafiya. To ana ɗaukan wayannan suna daga cikin manyan manyan abu wanda ake kashe aure da shi. To kaga ita ce za ta yi bayani. In ta zo ta yi bayani, in aka duba aka ga duk wayannan ba sa ciki, akwai ci da ciyarwa, akwai lafiya, akwai maskani, sai ya zamo fita anguwa ne damuwanta, a kayan ado ne damuwanta, wasu abubuwa dai wanda suke wayannan ba kashe aure don su. Amma wayannan guda uku ana kashe aure don su, amma ba su ba ana maslaha ne, za a tilasta ta a maidaita ta zauna ga yadda abu, kuma a sa mata doka da haƙƙi, saboda akwai shari'a ƙahirun ala zalika kira. To ina kai mata wannan an taimake ta. Amma in ya zamo babin zulumu ne, zalunci ne haka, wanda yake juyawa ta juya ya juya, to shi kuma daban yake tafiya. Wa huwa bi manzilati shasaini zalima kullu minhum al-akhara. Kaga kana cutanta, ita ma tana cutanka, kana cutanta, ita ma tana cutanka. Kaga ba za, sai an duba madan iya faɗin abun, a duba yaya abun yake, shikenan za a ɓata shi. Lan yazlimu wa wal hukumu anna kila minhuma, dukansu yumaru bi zawali zulmihi faqat bila zaidin. Kana kaza a ce ka bari kawai, kar ka sake, in ka sake kuwa za mu hukunci kaza, kar ka sake. Abubuwan da yake kewaye da aure da yawa a cikin yana da abubuwa saboda gudun kar a yi saki, kar a yi saki. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan namiji ya saki mace, ya tazul arsh, al'arshin Ubangiji sai ya girgiza, saboda ba a son saki. Amma za a dambaru a gidan. Amma matan take cewa ɗalikni ɗalikni, ka sake ni, ka sake ni, ga takarda, ga biro, in ka isa ka sake ni.
Wannan Allah yana fushi da ita. Ne bala'i ne sosai, saboda abin da yake faruwa idan mutum ya yi sakin, to ya hatazul arashi, sai al'arashin Ubangiji ya girgiza. Yanzu kuwa ina ganin sai dai al'arashin ya ta girgiza. Kuma in an yi shi sai an samu damuwa. Wa fi hazil waqi'ati az-zawju zalimun bi zulmil hafifi. A cikin wannan waƙen zaka ga miji zalimun, za a zalimi ne, amma zalincin ba ma wanda ya nisa ba ne. Yumaru bi raf'ihi, za a hore shi a ci to ka janye wajen kaza, ka janye waje kaza, ka janye waje kaza. Wal maratu zalimatun, ita ma matan ita ma tana da nata bil lizami talaqi, wanda ya lizimta a ce da a yi sakin, zaka ga an yi zaluncin an ɗauke, wa la lazimu, kuma bai lizance shi ba. Tumaru bi rafi'i ma alzamatu, shi ma za ita ma za a hore ta abin da ya wajabta kaza din a ɗauke. Wa ƙarsha ta hazil qaulatu, wannan magana ya watsu inda ahlul mazahib, a wajen malaman mazhaba. Wahiya wa maliku laysa lahu bi malzumin fi makruh fi hanasin aw fil qasami. Maliku laysa lahu bi malzumin, a wajensa babu lazima ko fi makruhin, a ce in an yi alƙawar in ka ce in aka tilasta ka saki mace, to bai zamo tilas ba. Fi hanasin, wajen warware rantsuwa, aw fil qasmi, hanasin ko qasm. Farajulu mazkuru, shi namiji al mazkuru awwalan, to ayyana haqqahu, ana ayyana me ya haƙinsa fi raqabatil mar'ati, a wuyayi mace al mazkurat bi hukumin shari'a, hukuncin shari'a. Ka aure ta, tunda ya ce an katu iyaha ala fara'illahi wa sunnati rasuli. Kaga kalmar gashi mai sauƙi ko haka ne? An katu iyaha ala fara'illahi wa sunnati rasuli, maganan ba karama bace. Na auren maka da ita ala fara'illahi, amma a cikin farallan da duk dokan da Allah ya ce ya koma kanka, wasu na rasuli, da sunan da manzo Allah ya faɗa duk ya koma kanka. Wa sharduhu al-imsaku bil ma'rufi, sharadansa al-imsaku bil ma'rufi, ka kare ta irin yanda aka sani, irin yanda aka sani, ka kare ta, ka kare mutuncinta, ka kare kaza, ka kare kaza, shine kawai aka kawo shi a cikin wannan. Aw tasrihun bi ihsani, ko kuma in abun bai yiwu ba, to in da sake ta, to a yi mata saki bi ihsani, tasrihun bi ihsani kenan. Ba sai kun je kuna walle walle an yi dambiyan tsaya, ko mutum ya zo matarka ka kama dukanta, duk wannan ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Eh, mata ka daki mata, addinin musulunci bai da ba, bai da ba. Eh.
A rana wanda kuma suka je da surukin da ba.
Na'am.
Wanda suka je ko da surukin su ba.
Kotu a za iya zuwa,
Eh, ya ce haɗin.
za a iya zuwa kotu da sarki a wajen maslaha ne, amma bai kai duka ba.
A ba duka ba.
A na ce bai kai duka ba. Idan kuka je tare za ku iya zuwa kotu da sarkinka saboda maslaha, don za a iya samun sarki wawa mai son zuciya, mai son oye, wanda ba shi da tunani, abin da matarsa ta gaya masa kawai shine yake kai. To kaga kuma ba wanda zai iya ya tallafa shi ya rankwasar da shi sai kunci.
Shi wannan da muka je kotun da yi yake sai da ga sun da mun je zuwa 10 da Da muna abin ana kuma
To ina Ana zuwa kotu da sarki, ana zuwa kotu da sarki, amma abubuwan da na gaya ma, abun aya dunkule yake, sai an zo akwai gurin da ba iya bayyana ko me.
Ai wannan abin zai yi na zafi duk ƙarfin ta na gudu da Allah ya kawo da saɓanin da aka dafa gefen nawa. To a lokacin da watan azumi ne na bazara kuma irin bazara ne. To sai yake sai kuke in ya ƙwarin tambayar mutuwa kun ji an ce a Allah ya yi kuke to ya kuke zuwa ce a ina buƙatar dukiya ko da.
Dama shi hukuncin a dunkule kowane irin abu akwai yadda aka yi masa da maslaha. Shi yasa aka ce an katu iyaha ala fara'illahi wa sunnatu rasulihi. Ka gani? Akan me aka gina? An gina auren ne akan na baka ka karɓa, ko na baka wakilinka ya karɓa maka. Kaga wannan amsawan, to abin da ke ciki yana da faɗi, yana da faɗi. To in wani abu zai shigo, gashi kalma ne guda uku, kalma ne guda uku, amma faɗinsa yana da yawa, saboda har gobe ba a iya gane iyakan maganan aure ba, har gobe, saboda sharrin daban-daban yake ƙara haɓaka, yake zuwa. Ana fitowa da waɗansu abubuwan ne, wasu abubuwan su zo, wasu ma ba ka taɓa jin irinsu ba, sai abin ya zo akan aure za ka ga an riske abin a kai. To
Yadda aka yi haka, an gina ta malam, yadda aka yi haka, yadda an ce da ke kowanne ya da wani.
Ba na ji sosai.
Da yake kowanne zo da wajensa,
Dama haka ne, dama dole haka za a yi.
wanda zai a zo su Da muka dawo lokacin koma yi, da gaya wa uban suka da mutane, to an da ban dubu ba shi ba kuma aure ne na biyayya ba su ba. Da muka komawa to shi ne sai alƙalin da mai yake kun zai ba ta a wani jiri ta sai ke to yi haƙuri yi haƙuri ya ce a wajen kan ya ta da kowa da ya da shi ne sun zo da shi ya dawo su kai ma ake miki a arza ta wala zan ki ne na.
Shi kenan, Allah rufa asiri, Allah sa mu gama lafiya, Allah rufa asiri, Allah rufa asiri, Allah taimake mu. To haka abubuwan yake a shari'a. Wala yaqdiru ala usulin li haqqihi, ba kowa yake da iko akan saduwa wajen riskan haƙƙinsa ba, li faqadil hakimi, saboda in ba wanda zai yi hukunci. Wani dole tunda ba wanda zai iya hukunci, haka zai haƙura har ya mutu. E, matar tana azabtar da shi ko yana azabtar da ita, duka biyu ana samu. E, ko ya azabtar da matan ko matar ta azabtar da shi, amma babu wanda zai iya cecen wani daga ciki saboda faqadul haqqi. Wala qadru ala tarki haqqihi, wani kuma bai da ikon barin haƙƙin safira qabatul mar'ati a wuyayin matan almaskura li shiddati hajati ilayhi, li shiddati hajatihi ilaiha, saboda yana da buƙatuwa da ita matan. Falzamatu mar'atu almaskura, sai matan ta lizanta masa imma firaqiha wa bainunatiha, ko a rabu da ita a yi a nisantar da ita min ismati daga wuyayin. Wala ya qadiru alaikum, shi ba zai iya ba. Aw yalzamu laha bainunati dalaqi, ko a yi mata tabayuni in ta zawaja alaiha, in ya aure wata matan ba ita ba, in ya ƙara mata kishiya. Falta zama laha bainunati dalaqiya, sai ya lizantar mata tabayuni na sakinta in ta zawaja alaiha, in ya sake ta karhan tilas.
Wa talabul wusul gardi, ya nemi saduwa da bukatansa ila ma arada mina, yadda ke so, haisu aujabo sharu. Shari'a ta ce zai iya auren biyu ko uku ko huɗu, ita kuma ta ce ba zai yi ba, in zai yi sai dai ita kuma ta fita. Shi kuma yana da bukatan ta zauna ne, wancan ta zamo na biyu, don kowa yanayin yanda tsarin aurensa yake ba irin na kowa ba ne. Akwai wanda kaga wa bi tibarin nikahi wajibun wa mandubun wa mubahun wa halalun wa haramun. Auren ya kansa ya kasu kashi biyar ne. Wa itibarin nikahi, tunda Ubangiji ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i, Allah ya ce ku aure matan da suka yi muku. To ma ɗaba lakum minan nisa'i, matan da suka yi muku. To tunda Allah ya ce fankihu, dole ne. Kaga a wannan ne malamai sai suka ci to dole ne sai an yi auren, sai ce to ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wasu lasa wa ruba, ko ku auri mata ɗaya, ko kuma kuna da shaddatul ihtiyaj ko auri biyu, ko ku auri uku, ko ku auri huɗu. To shi aure tasuni ne. Abin da ake nufi tasuni, kar ka bar ta ta je ta yi zina, kar ta bar ka kai zina. Wannan shine asalin tasini. Kar ka bar ta ta yi zina, kar ta bar ka kai zina. Wannan shine. To kiyaye dokokin aure a wannan level ɗin, to shi ma yana da abubuwa. Shine a wancan baya nake faɗa, in da ka aure mace ka je ka yi kana zina, to wa bi tibarin nikahi wajibun wa mandubun wa mubahun wa halalun wa haram. To za ka ga da yin aurenka da rashin aurenka duk ɗaya. Eh, saboda ka zaɓi haramci. Akwai mutumin da mubahi ne yin aurensa, amma zai cutar da ita matar. Akwai makruhi ne, yaya tsakaninsu? Akwai wajibi, dole kai ka san in ba ka yi aure ba za ka yi zina, to ka yi aure. In ba ka yi aure ba za ka yi zina, ka yi aure saboda kar ka yi zina. Yawa mubahi, za ka auri matan kawai a matsayin mata, to ita kuma yaya take a wajenka? Ya take? Duk a komi a shari'a akwai shi. Saboda wannan yana ba da yadda za a iya kiyayewa. Allah kiyaye. A wajabo shari'a haka ne? In ta zo waje alaiha karan wa talabul lil usul gardi ila ma arada min haisu awjabo shar'u alaiha bidun ta'liqin. Falamma lam yaqdir alaiha, lokacin da ya kasance bai da iko a kanta, wala munsifan yansifuhu mina, ba wani mai adalci da zai yi masa hukunci, iltazam laqarul wusulati ila haqqihi, ya lizimci qahariya ta saduwa zuwa ga haƙƙin samina, fa huwa makruhun, ya zama makruhin min gairi shakkin, ba tare da kokonto ba, inda man Arafa suwar ikirahi, in dai ikirahati, in dai mutum ya san ga hanyar da abubuwan ke zama babu da makruhati cikin shari'a. In ta jawabul awwali, wannan shine amsa bayani ɗaya na jiya. To na biyu din za mu shiga, amma za mu tsaya a yanzu insha Allah, saboda ya ba mu yadda za mu kai in Allah ya so ya yadda. Allah ya datar da mu da manzo Allah. Allah ba mu ilimi albarka da manzo Allah. Allah ya kai mu cikin dukkan nasara. Bijahi man la yantiqu anil hawa, sayyidina maulana rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.